Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin Dandalin Kannywood. Shirin Dandalin Kannywood shiri ne da yake leƙa masana'antar shirya fina-finan Hausa don gayyato muku jarumai ko jaruma don tattaunawa da su, mu ji tarihin su da kuma ƙalubalen da suka fuskanta a masana'antar shirya fina-finan Hausa. A wannan satin mun samu baƙuncin Hauwa Umar. Hauwa Umar, da farko sai ki sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanku da warhaka.
To barka dai. To Hauwa, bisa al'adar wannan shiri akan so a ji tarihin mutum a taƙaice.
To, farko dai sunana Hauwa Umar, wacce aka fi kira da Hauwa Haufa.
Hauwa Haufa.
Haufa.
Ok.
To na taso, an haife ni a cikin garin Maiduguri. Na taso a cikin garin Doron Baga, na yi primary school ina a Doron Baga, na yi secondary school ina a garin Baga. To daga nan dai sai muka samu ƙalubale a nan lokacin, sai aka yi Boko Haram.
A wace shekara kenan?
To fa.
Ko shekarun da yawa?
An fara a'a, bai yi yawa sosai saboda 2009, shekara ta 2000 da nawa zan ce kenan?
2009.
Da tara. To shekara ta 2009 lokacin aka fara. To sai muka zo muka yi hijira daga nan Doro muka dawo ainihin garinmu, saboda yare na Chibok ne, ni 'yar Chibok ce.
Chibok wane gari kenan?
'Yar cikin Chibok ce ni.
Ok, Maiduguri kenan, Borno.
A Borno State kenan. Ƙwarai da gaske. To sai muka koma nan. A nan muka yi rayuwa, na yi aure, Allah ya bani 'ya'ya biyu.
Allah ya raya.
Amin amin. 'Ya'ya maza guda biyu, Allah ya raya mana.
Amin.
To daga nan dai shi ma Chibok ɗin sai aka zo aka samu wannan matsalar wadda na san kowa da kowa ya san wannan matsalar da aka samu a Chibok.
Ta tsaro gaskiya ne.
Ƙwarai da gaske. To sanadiyar da ya sa kenan muka taso muka dawo nan Kano.
To, duba da yanayin kin dawo daga Borno kin dawo Kano, to me ya ja ra'ayinki kika fara wasan Hausa?
Eh, akwai wata aminiyata Firdaus. To ita ce wacce lokacin tana harkar fim ɗin Hausan a lokacin ta ɗan fara haka ita ma dai. To tana zuwa in ta je ta dawo haka tana nuna mun. To in ta nuna mun abin yakan ɗan burge ni. To rana ɗaya sai ta zo.
Da ba ki da ra'ayinsa kenan.
Gaskiya ban taɓa tunanin ma zan yi fim ba gaskiya. Ban taɓa wannan tunanin ba kwata-kwata. Ban taɓa mafarkin wai zan tsinci kaina a harkar fim ko comedy ba, a'a. Ban taɓa wannan tunanin ba gaskiya.
Ta ja ra'ayinki kin fara fim.
Ita ce ta zo tana nuna min rana ɗaya sai ta buƙaci ai ana da akwai role ɗin da ya kamata an gaya mata da a ce zan yi kyau da wannan role ɗin. To da ta faɗa min haka sai na samu mahaifiyata na gaya mata, na samu mahaifina na gaya mai. To dai ban samu ƙalubalen rayuwa ba gaskiya, saboda ni gidanmu 'yan boko ne. Ban samu wani matsala ba gaskiya. Sun fuskance ni kuma na je na fara cikin ikon Allah wanda har yau ana ciki.
To alhamdulillah. Duba da yanayin kin tsinci kanki a masana'antar shirya fina-finan Hausa, kuma ta yi ire-iren ayyukan da take yi ne ya burge ki kace ke ma bari ki fara. To da farawarki zuwa yanzu an kai kamar shekara nawa?
Ba a daɗe ba.
Ba a jima ba. An kai kamar wata nawa ko shekara nawa?
Ban wuce za a je dai shekara ɗaya da wani abu, za a shiga dai irin biyu haka yanzu nake tunani.
Shekara 2, ba ki jima sosai ba. To, da farawarki fim ɗin Hausa, me kika gani, wane role kika fiye takawa?
Ban jima ba gaskiya.
Character kenan.
Gaskiya ni babu irin role ɗin da nake a yadda nake tunani, ba role ɗin da za a bani wanda gaskiya ba zan iya taka shi ba, sai dai in ba a ɗaura ni akan hanya.
Kowane kala ne?
Gaskiya kowane kala ne aka bani shi ina tunanin zan iya.
Ok, to abin yana zuwa miki ne ko kuma rubuta miki suke yi?
In ka riga ka karanta min ga ko kuma ka bani shi a rubuce ko karanta min ga role ɗina, to already na san ga yanayin yadda kake son in fita a gurin.
Eh, eh. Yanzu in na ce ki fito a Masifaffiya,
Ƙwarai da gaske.
za ki iya?
Me zai hana?
To masu kallo za su so su ɗan kalla su gani.
To fa. Kana son in fito a masifaffiya? To su masu kallo ne suke son su kalla hakan?
A su masu kallo dai za Eh.
To shikenan, yanzu me kake son a yi?
A'a misali.
Me kake nufi kenan yanzu? Ka faɗi abin da yake ra'ayinka sai a baka amsa.
A'a, shi ko ni?
A kowa ma.
To.
Ya wadatar?
Ai ni tsoro na ɗan jima, na ɗan ji faɗuwar gaba. Na ji an ce in faɗa abin da yake nan. Abin ya ɗan ban tsoro. To, ga shi a wani lokaci ba zan manta ba, na tsinci faifan bidiyon ki na yawo wanda kika fito a wani barkwanci. Dama kina harkar barkwanci ne?
Shine wannan, eh, ban san wanda ka kalla ba a ciki saboda an kai na ya kai guda uku nake tunani ko huɗu. Amma wannan dai shine dai farkon aiki na gaskiya.
A me kika fito in ban manta ba? Kamar na ɗan so in manta bidiyon.
Eh, ana farko farkon comedy ina wanda gayu comedian. Agwa gayu sun iso gari suna tambaya a wani ƙasa suke. Su ba su ma san daga ƙasar da ba su ma san ƙasar da suka shigo ba.
To.
Suke tambaya ta a wace ƙasa suke, kuma daga ƙarshe bayan na gaya musu a ƙasar da suke sun gama kiɗe-kiɗen su da raye-rayen su, kuma suka ce in je in ba su masauki.
To, ba ki san su ba.
Ban san su ba.
To Allah ya jagora.
Wanda har na fita da gudu suka bi ni a guje.
Subhanallah. To Allah kin sha da ƙyar kenan.
Na sha da ƙyar.
To Allah ya rufa asiri. Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon shirin Dandalin Kannywood, shirin Dandalin Kannywood wanda yake zuwa muku daga nan tashar Mujallar Matashiya. Za mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Assalamu alaikum masu bibiyar Mujallar Matashiya a koda yaushe a faɗin duniya.
Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya.
Mun shirya tsaf don kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa.
Shirin zamantakewar ma'aurata da yake warware matsalolin ma'aurata zai ringa zo muku a ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na safe.
Shirin ya cikin gida da ke tattaunawa da 'yan jarida zai dinga zuwa muku a ranakun Talata da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranar Laraba akwai shirin Ana Yi da Kai da misalin ƙarfe 9 na safe. A ranar Laraban dai akwai shirin Tushen Ciwo da Lafiya da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranakun Alhamis kuma shirin Rabin Ilimi da yake amsa tambayoyinku na addinin Musulunci zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 9 na dare.
A kowace Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare akwai shirin Sirrin Ma'aurata wanda yake koyar da zamantakewar aure.
Matashiya TV.
Haka kuma akwai shirin Ku Matso Mu Tattauna wanda yake zo muku a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10 kai tsaye.
Shirin Ciki da Gaskiya da yake tattaunawa da 'yan siyasa zai dinga zuwa muku a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare.
Matashiyar ku ce dai.
Yayin da Hasken Musulunci zai dinga zuwa muku kai tsaye a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood da ke shiga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood zai ringa zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare.
A shafinmu na Facebook kuma takaitattun labarai za su dinga zuwa muku daga Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 6 na safe.
A kowace Litinin shirin Rayuwar Masoya zai ringa zuwar muku.
Yayin da za a saka muku Wasiƙar Mikiya a ranakun Laraba.
So Daga Zuciya zai ringa zuwar muku ranar Juma'a.
Sai Lahadi shirin Ɗan Kasuwa zai dinga zuwa muku a shafinmu na Facebook.
Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafukanmu na YouTube, Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok.
Mujallar Matashiya ba mu da na biyu.
Za ku iya karanta labaranmu a shafinmu na yanar gizo wato matashiya.com.
Za ku iya tuntuɓar mu a WhatsApp akan lambobinmu 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharinku.
Masha Allah, Mujallar Matashiya.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To, Malama Hauwa, ga ki a masana'antar shirya fina-finan Hausa ka'in da na'in. Duk da dai kin ɗan fiffita wasu ayyukan da ba a rasa ba. Akwai 'yan masu gutsiri tsoma kuke cewa mata ko? To a dunƙule dai wanne irin ƙalubale kika fuskanta? Walau a location ko daga gida?
Gaskiya duk da ba nisa aka yi a harkar ba, har yanzu dai gaskiya babu wani ƙalubale da na fuskanta saboda ba daɗewa ne ba gaskiya.
A location ba wani matsala da kika taɓa samu?
Gaskiya ban taɓa samun matsala ba.
To baya da ƙalubale, nasara fa?
Nasarori ai akan su ma ake. Tunda ba a fuskanci ƙalubale ba, duk abin da aka ce ba a fuskanci ƙalubale a cikinsa ba, kaga akan nasara ma ake.
Gaskiya ne.
Ana zaune da kowa lafiya lafiya insha Allahu. Kowa ana za a haɗu a location, za a yi aiki kuma za a rabu lafiya lafiya cikin fara'a da fahimtar juna gaskiya. Ina jin daɗin wannan sosai sosai in muka rabu da mutane lafiya lafiya na tafi gida cikin farin ciki nake isowa gida.
Saboda rabuwa da kai da kowa da kowa lafiya ƙalau, ba abin da ya faru.
To, duk da kin ce ba kya kallon fina-finan Hausa a baya, kuma ga ki a cikinsa. Akwai abubuwa da suke ɗan faruwa na can da nan. Musamman cewar in aka ce yau kana masana'antar shirya fina-finan Hausa, akwai 'yan ƙalubalen da ake fuskanta sosai. Musamman ke duk da kin ce ba ki fuskanci ƙalubale ba. To, ya kike kallon masana'antar shirya fina-finan Hausa a baya da kuma yanzu?
Eh to, kamar yadda na gaya ma ne a baya, gaskiya ba zan iya wai in ba da labarin fina-finan Hausa ba gaskiya.
Ba ki nazarce ta ba kawai kika shiga.
Sai da na shige ta tukunna yanzu abin, sai yanzu ne ma nake fara kallon fina-finan Hausa sosai gaskiya. Sai yanzu ne ma nake kallo sosai saboda gaskiya tun da na shiga harkar ma, to sai nake natsuwa gabaki ɗaya duk wani dai fim da zan kalla yanzu gaskiya Hausa ne. Ina kallon su sosai yanzu saboda in ƙara fahimtar wasu abubuwan da ban sani ba a baya.
To, a yanzu su waye iyayen gidanki?
Yanzu ubangidana, to a yanzu dai ubangidana SDK ne. A yanzu ubangidana shine SDK. Shine ubangidana a yanzu.
To, su wa kike kalla a masana'antar shirya fina-finan Hausa kamar madubi? In kika kalli wane sai ki ce kai zan yi koyi da wane. Sakamakon ɗabi'unsa mai kyau ne, yanayin ko karaktersa ko aikinsa wanda ya burge ki za ki ce kai insha Allahu zan yi kamar in kai wane.
Ni wannan ka ƙara dulmiya ni gaskiya. Saboda ni a yanzu da nake kallo kowa ma yana burge ni a yanzu. Duk wani wanda zai yi acting mai kyau, wanda zan yi dariya ya burge ni gaskiya, yanzu kowa ma yana burge ni.
Kowa? To, wace shawara za ki ba masu sha'awar shiga masana'antar shirya fina-finan Hausa?
Eh to. To alhamdulillah, duk da dai ba daɗewa muka yi a harkar ba. Duk da dai har yanzu ma dai babu wanda ba a tunanin wai ba mu daɗe gaskiya ba sosai gaskiya a harkar. Kwanan nan muka fara shi, ba wani wasu abubuwa muka sani a kai ba gaskiya. Tunda yanzu ban iya cewa wai gabaki ɗaya abubuwan da yake faruwa na san su ba. Tunda wasu wuraren ma yauwa kaɗan ma na sani daga ciki, ɗan kaɗan na sani daga ciki.
Kin san dai wasu daga ciki.
A kaso 100 zan iya cewa na san 5.
Ana jika dai duk da dai an sani.
Yauwa, kaso 100 kaga na san 5, kaga ban san komai ba kenan a ciki, kaɗan na sani kenan a ciki.
Eh, kin san abin da kika sani.
Yauwa, to shine gaskiya.
To, wace shawara za ki ba su?
Eh to, babban shawara shine ni dai gaskiya a yadda na ɗauki aikin a yanzu yadda nake na ɗauke shi kamar sana'a. A sana'a na ɗauke shi, na ɗauke shi aiki sa'idan sana'a na ɗauke shi. To duk wanda zai shiga kuma ina tunanin in dai mutum ya shiga da zumman sana'a ya shiga yi. Shine dai shawarar da nake bayarwa.
To, ana shiga masana'antar da wata manufa ne?
A'a, ai akwai wanda zai yi kawai sha'awa ne ba don sana'a ba zai je ya yi. Akwai wanda kuma yana da wani dalilin nasa.
Kawai don ya burge shi?
Alhamdulillah. To ni a sana'a na ɗauke shi.
To, me ya fi burge ki a rayuwa?
To ya abubuwa da yawa suna burge ni.
Kamar me?
Ni gaskiya abin da ya fi burge ni in ga na zauna da mamanmu, babanmu, 'yan uwana, in ga duka ina cikinsu muna hira, ba abin da ya kai wannan burge ni gaskiya.
To, a masana'antar shirya fina-finan Hausa ɓangaren abinci, me ya fi burge ki?
A ɓangaren abinci gaskiya tuwo.
Abinci. Tuwo
Gaskiya ni tuwo, ni a abinci tuwo ya fi burge ni.
wane kala kenan?
Gaskiya na fi son tuwon shinkafa haka sai na masara.
To, a kala fa?
A kalan kamar ya kala?
Eh, kaloli ai akwai kaloli da dama.
Ai shine na gaya maka masara.
Akwai fari, akwai ja, akwai a'a misali ba ɓangaren abinci ba, ai mun gama da ɓangaren abinci.
Eh, wane ɓangare?
A ɓangaren kala.
A kala?
Eh, kalar kaya haka.
Ok. Gaskiya ina son kaya mai ja.
Ja. Ko kin taɓa siyasa ne?
Kawai ina son kaya dai mai ratsin ja a ciki gaskiya sosai ina son kaya mai ratsin ja da ash colour.
To, duba da yanayin lokaci, a ƙarshe me saƙonki ga masoya?
To ina kowa da kowa fatan alkhairi. Ina kowa da kowa fatan alkhairi. Duk wani to ai na makale. To Jama'a, ina wa kowa da kowa fatan alkhairi, duka masoyanmu gabaki ɗaya na faɗin duniyan nan na Najeriya da ma na tsallake gabaki ɗaya, ina kowa da kowa fatan alkhairi.
To akwai wata tambaya guda ɗaya kafin mu rufe shirin da na manta me yi miki ba.
To.
Me yake so ki cimma a masana'antar shirya fina-finan Hausa?
Gaskiya ne. Gaskiya ina son in zama darakta.
Darakta. Me kenan da Hausa?
Mai shiryawa ko?
Eh?
Mai shiryawa ko?
Darakta fa aka ce.
To ai ban gane ni ban Hausa ba bai ishe ni ba, na gaya maka already.
Ok, Hausa, ke to darakta kamar mai umarni, ba da umarni.
Ni Chibok ce. Yawwa, bai ba da umarni, eh, ina son wannan.
Shi ne da Hausa, ba da umarni. To shi kenan.
Ina son wannan.
A ƙarshe sai ki sallama da masu kallon mu.
To assalamu alaikum.
Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin Dandalin Kannywood, shirin da muka a wannan sati muka zauna da muka samu bakuncin Malama Hauwa Umar, wacce kun ji tarihinta a taƙaice wanda ta ba da. A madadin shugaba kuma jagora Abubakar Murtala Ibrahim, ni da na shirya na gabatar Ahmad Murtala Ibrahim Ahmad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ga sirrin.